بسم الله الرحمن نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 4 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu shekarar Bature ta 2026. Wannan shine darasi na 437 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi, makarantar Darul Hadithi Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya, da'awa zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya a bisa tafarkin magabata. Karatun da ya take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ƴan uwa ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna karatu a ƙarƙashin tafsirin sura ta shida, Suratul An'am, surar da ta sauka a Makka gabanin hijira, surar da ta zo don ta tabbatar da aqidatut tauhid, ta tabbatar da aƙidar annabawa da tauhidin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa a kai. Surar da ta sauka don tsaida hujja akan mushrikai, surar da ta sauka da take tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gaskiyar Alƙur'ani, da tabbatar da tayar da matattu bayan mutuwa. Kamar yadda wannan sura, kamar yadda muka ambata, sura ce da ta zo don iya tattaunawa, wato samar da tattaunawa da yadda za a iya gamsar da kafirai ko kuma a tattauna da su a tabbatar da abin da suke a kai ɓata ne, a tsayar musu da hujja, da hujja na wahayi. Idan ba ku manta ba, a jiya mun karanto tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 17, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, qul illah, shahidun bayni wa bainakum, wa uhiya ilayya hadha al-qur'anu li'unzirakum bihi wa man balagh, a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, qul la ashhadu, qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Tun daga kan aya ta 17 zuwa aya ta 19 mun karanta su a jiya.
Mun tattauna game da ma'anoninsu a taƙaice, innama alƙawali muka yi cewa za mu karanta daga darussan da ake iya koya daga cikin waɗannan ayoyi, wato fa'ida na aƙida da za a iya cirewa a cikin waɗannan ayoyi daga tafsirin Profesa Muhammadun Taqiyuddin Al-Hilali, tafsirin sa mai suna Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wanda wannan tafsiri an rubuta shi ne kadai don fassara ayoyin aqida da tauhidi, ayoyi da suke tabbatar da aqida da tauhidin annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Dama muna karanta wannan littafi a nan, to amma dai a yanzu ba karatunsa muka zo na yi ba. Fa'idar da ke ƙarƙashin waɗannan ayoyi da shi Profesa Taqiyuddin Al-Hilali ya kawo su za mu karanta insha Allah ta'ala. Don haka gashi a ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul An'am, daga babi na farko a cikin tafsirin Suratul An'am, inda ya ce albabul awwal, wato kowace sura ya tattaro ayoyin aqida da ke cikinta, sai ya sanya su a bisa babi babi. Aya ta farko a cikin surar da take tabbatar da aqida to ita ce albabul awwal. Shine malam ya ce qauluhu ta'ala: walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Wato ya ɗauko tun daga tafsirin aya ta 13 zuwa aya ta 19, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahu, kuma nasa ne, mulkinsa ne, ma sakana fil laili wan nahar. Ana a nemi ruwa a bashi ko? Insha Allah. Ma sakana fil laili wan nahar, dukkan abin da ya tabbata dare da rana, wato suke, wato yake cikin su ya tabbata a cikin dare da rana, to halittar Allah ne, mallakar Allah ne. Wato kaga duka abin da ke cikin duniya kenan duka nasa ne. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. Allah ya ce da annabi kul, ce da su, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, shin wani Allah zan riƙa a matsayin majibinci, mataimaki? Fatiri samawati wal ard, alhalin Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, alhalin shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Allah ya ce da annabi ka ce da su kul inni umirtu an akuna awwala man aslam, ka ce da su lallai ni an umurce ni na kasance farkon wanda ya miƙa wuya. Wala takunanna minal mushrikin, kuma kada ka kasance daga cikin mushrikai. Qul, ka ce da su, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ka ce lallai ni ina tsoron in na saba wa Allah, ina tsoron azabar wata rana mai girma, ita ce ranar alqiyama. Man yusraf anhu yawma idin, wanda duk aka kawar masa da azabar wannan ranar, azabar ranar alqiyama, wanda duk aka gusar masa da ita, aka kawar da shi daga azabar wannan rana, faqad rahimahu, haqiqa Allah yayi masa rahma. Wa dhalika al-fawz al-mubin, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma, wanda yake bayyananne. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, Allah ya ce kuma idan har Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, to ba mai yaye maka wannan cuta sai Allah. Wa in yamsaska bi khairin, kuma idan ya shafe ka da alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to dama dai shi mai iko ne akan komai. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye a sama da bayinsa. Wa huwa alhakimul khabir, Allah shine gwani mai hikima, kuma shine masani game da ɓoyayyun al'amura. Allah ya ce da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tambayi waɗannan kafiran ka ce da su ayyu shay'in akbaru shahada, menene yafi girman shaida, wace shaida ce tafi girma, wace shaida tafi zama gaskiya, wace shaida tafi inganci? Allah sai ce da annabi ka ba su amsa ka ce qulillahu, shaidar Allah ita tafi girma, ita ce shaidar da take sama da duk wata shaida, ita ce shaida mafi gaskiya, ita ce shaida mafi inganci, saboda babu kuskure ko mantuwa ko ƙarya a cikinta. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ne shaida mafi gaskiya. Annabi aka umarce shi da ya faɗa ma waɗannan kafiran kuma ya ce da su Allah shi ne shahidun baini wa bainakum, shi ne zai shaida tsakanin ni da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma ka ce da su an yi min wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, don na yi muku gargaɗi da shi wannan alqur'ani, wa man balagh, kuma na yi gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan wanda saƙon ƙur'anin ya iske shi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da shi ka faɗa musu, ka tambaye su ka ce a innakum, lallai ku ɗin nan latashhadun, za ku ba da shaidar cewa anna ma'allahi alihatan ukhra, cewa akwai wasu abeban bauta abokan tarayya tare da Allah. Tambayar su. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan suka ce i, to kai ka ce qul la ashhadu, ni ba zan shaida abin da kuka shaida ba, don abin da kuka shaida shirka ne, ni ba zan shaida tare da ku ba. Qul, ka ce da su innama huwa ilahun wahid, lallai Allah wanda ya cancanci a bautata masa abin bauta ne guda, ba shi da abokin tarayya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma lallai ni na barranta daga duk abin da kuke haɗa Allah da shi, kuke yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka, na barranta daga wannan abun, ba ni ba shi. Waɗannan ayoyin mun karanta su, inda ma fa'idodin da ke cikinsu nake so za mu karanta a taƙaice. Daga shafi na 335 malam ya ce ƙala Muhammadun Taqiyuddin, babban malamin tafsiri, masanin ilimi, Profesa Muhammadun Taqiyuddin al-Hilali as-Salafi al-Maghribi ya ce fi hadha al-bab fawaid. A wannan babi, wato babi na farko ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi na Suratul An'am, akwai darussa da zaka koya ya kai musulmi. Al'ula, fa'ida ta farko, anna qawluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa lahu ma sakana fil laili wan nahari, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa lahu ma sakana fil laili wan nahar, kuma duk abin da ya tabbata ya zama cikin halittun Allah, wato kaga kullu man siwa Allah kenan, duk abin da ba Allah ba halittar Allah ne, to shine ma sakana fil laili wan nahar, to lahu na Allah ne, mulkinsa, halitta shi da yin tasarrufi da iko a cikin sa na Allah ne. Yace huwa minas sukna, daga as-sukna ne, ma'anar haka ai lahu ma halla fil laili wan nahari, dukkan wani abu da yake tabbatacce a cikin yini ko dare, a dare ko yini, to na Allah ne. Wato kaga jami'u makhluqatillahi ta'ala kenan, dukkan halittu duka na Allah ne, shi ya halitta su, shine mamallakin su, kuma mai jujjuya su da iko a cikin su. To wanda yake da wannan ikon da wannan mulkin, shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. Athaniya, fa'ida ta biyu, ma'ana attakhidhu waliyan, ma'anar faɗin Allah da ya ce attakhidhu waliyan, Shin wani Allah zan riƙa a matsayin wali, mataimaki? Ma'anar haka ya ce ai atawallahu bil ibadati wat ta'a, yanzu wani zan riƙa na jibince shi da bautata masa, wat ta'ati, na riƙa yi masa makauniyar biyayya, wal khawfi war raja, na riƙa tsoronsa kuma na riƙa fatan samun amfani a wurinsa, amfanin da ba wanda zai iya sai Allah. Na riƙi wani a matsayin haka, warraghbati warrahba, na riƙa tsoron wani Allah ko na riƙa kwaɗayin alkhairi a wurin wani Allah, wattawakkul, yanzu wani zan riƙa na dogara da shi wanda ba Allah ba, waddu'a, ko na riƙa kiran wani wanda ba Allah ba, wal isti'anati wal istighatha, na riƙa neman taimakon wani ko na riƙa neman agajin wani wanda ba Allah ba, wal mahabbati wal dhabhi wan nazar, na riƙa son wani irin soyayyar da ba a yi wa kowa sai Allah. Yanzu wani zan yi wa wannan soyayyar, na riƙa yanka ga wani wanda ba Allah ba, na riƙa alwashi ga wani wanda ba Allah ba, wassalati, na yi ma wani sallah, wasa'iri anwa'il ibadat, na karkatar da sauran nau'o'i na ibada ya zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Wato kaga shine ittikhaduhu waliyan ki, wato na riki wani daban wanda ba Allah ba, na riƙa bautata masa da dukkan nau'o'i na bauta irin yadda ake yi wa Allah. Yanzu wani zan riƙa daban wanda ba Allah ba, na riƙa bautata masa. Malai ce ai aj'alu li ghairihi shay'an minha, na ɗauki wani abu na bauta na bayi na Allah na baiwa wani. Wato shine ittikhadhu waliyan din kenan. Wato su mushrikai kafirai sun jibinta al'amuransu a hannun gumakan da suke bautatawa, suna fatan duk wani alkhairi ya zo musu ta wurin waɗannan gumakan, sannan suna fatan duk wani abu na cutarwa ya kau daga gare su ta sanadin waɗannan gumakan. Wato kaga kenan wanda duk ya riki wani Allah yana fatan haka daga wurinsa, to lallai ya riƙe shi a matsayin waliyi. Wannan wani annabi ne ko ko malami ne ko ko shehi ne ko ko aljani ne ko mala'ika ko ko wata dabba ce ko wata halitta daga cikin halittun Allah, wanda duk ka riƙe shi a haka kake fatan ya amfane ka ko ya ture maka cutarwa ko ya jawo maka amfani, lijalabi naf'in wa lidaf'i durri, ya ja maka amfani ko ya kautar maka da cutarwa, matuƙar ba Allah ba ne, to lallai ka riƙe shi a matsayin wali, abin bauta koma bayan Allah. Wannan koda annabi ne, manzo makusanci ga Allah, koda mala'ika ne, idan ka aikata haka, ya kai bawan Allah, ka aikata shirka. Allah ka tsare mu daga aikata shirka. Don haka malam ya ce fal muslimul muhaqqiqu lit-tauhid, musulmin da ya haƙƙaƙe tauhidi, ya miƙar da tauhidinsa, laisa lahu waliyyun illa Allah, to ba shi da wani wali majibinci mataimaki in ba Allah ba. Wal mushrikul mutahawwik, shi kuwa mushriki wanda yake yana nan yana fagamniya da rudani, yattakhidhu awliya'a min dunillah, to shi yana riƙar wasu a matsayin waliyai mataimaka waɗanda ba Allah ba. Yastaghifu bihim fi shada'idi, yana neman agajinsu a sa'ad da duk ya shiga cikin kunci ko damuwa. Wa yarjuhum, yana fatan su kawo mishi ɗauki da agaji. Wa yakhafuhum, kuma yana tsoron su, tsoro irin wanda ba a yi wa kowa sai Allah. Wato kaga mushriki kenan, ya riƙi wasu a matsayin waliyai, ya riƙe su a matsayin mataimaka. Shi kuwa musulmi mai tauhidi bai da wani wali mataimaki in ba Allah ba. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu Wa annal kafirina la maula lahum. Allah shine maulan masu imani, shine waliyinsu, shine majibincin al'amuransu. In suka shiga cikin kunci ba sa kiran kowa sai shi. In suna neman taimako ba sa neman taimako a wurin kowa sai shi. Ba sa neman taimako hatta a wurin annabawa, don su kansu annabawa in sun shiga cikin kunci jama'a wa suke kira? Allah. In suna neman taimako wurin wa suke nema? A wurin Allah. Annabawa sun roƙi Allah da suka shiga cikin kunci, wa suka roƙa? Allah. Da suna neman taimako wa suka roƙa? Allah. Kai ma mumini musulmi in ka tashi roƙa, idan ka shiga kunci kana neman Allah ya yaye maka damuwa, to sai dai kawai ka roƙi Allah. Idan ka roƙi wani Allah ka aikata shirka. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu daga aikata shirka.
Amin.
Malam ya ce wa qad nahallahu an ittikhadil awliya'i min dunihi fi mawadi'a kathira min alquran. Haƙiƙa Allah ya hana muminai, ya hana bayinsa su riƙi wani wali daban wanda ba Allah ba a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Sayati dhikruha, malam ya ce ambatan su zai zo fi mawadi'iha insha Allah, a wuraren da ayoyin suka zo insha Allah ta'ala. Wato nan an dan taba maka ne saboda ayar tana da alaka da haka. Fa'ida ta uku, al-thalithatu qawluhu ta'ala, da Allah madaukakin sarki ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Malam ya ce kullu man tayaqqana annahu la naf'a illa lillah, wanda duk ya samu yaƙini da tabbas cewa annahu la yanfa'u illa Allah, babu mai amfanarwa sai Allah, wala yadurru illa Allah, ba mai cutarwa sai Allah, wala yu'ti illa Allah, babu mai badawa sai Allah, wala yamna'u illa Allah, babu mai hanawa sai Allah, wa anna ghayra Allah la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, kuma ya yaƙinantu da cewa wani wanda ba Allah ba to bai iya mallaka wa kansa amfani ko cutarwa. Fa kaifa yamlikuhu li ghairihi, to ta ya za a iya mallaka ma waninsa amfanarwa ko cutarwa? Kullu man tayaqqana zalika, dukkan bawan da ya yaƙinantu da haka, fala budda an yukhallisa at-tauhid lillah, to lallai ne ya tsantsanta tauhidi ga Allah, ya kadaita Allah, yayi ikhlasul ibadati lillah. Ma'anar tsantsanta tauhidi daga Allah shine kada ya riƙa yi yana raba kafa. Na'am, yana bautar Allah kuma yana bautar wani Allah. Kada ya yi shirka, kada ya daidaita Allah da wani kowaye, ko da manzo ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kada ya shirka. Lallai ne ya tsantsanta tauhidi ga Allah. Wala yusrifu shay'an min anwa'il ibadati li ghairihi abadan, kuma kada ya karkatar da wani nau'i daga cikin nau'o'i na bauta ga wani har abada, kada yi. Wa man za'ama annahu mutayaqqinu dhalika, wanda duk ya riya cewa shi ya yaƙinantu da haka, wa ta'allaqa bil adrihati, kuma ya makala zuciyar shi da kaburbukan matattu, za'iman annahu yatlubu minhum jalaba naf'in, za'iman annahu la yatlubu minhu jalaba naf'in wala daf'a durrin, kuma ya riya cewa shi fa ba yana neman waɗanda suke cikin kabarin su ja mishi amfani ko su ture mishi cutarwa ba. A shi ba yana nufin su amfane shi ko yana nufin su kare shi daga wani abu na cuta ba. Wato yana riya cewa yana da yaƙini game da tauhidi, yana da aƙida, ya yi ikhlasul ibadati lillah, amma kuma sai ya makala zuciyar shi da kaburbukan matattu.
Kuma ya riya cewa shi fa ba yana neman matattun su amfanar da shi ba ne, ba yana neman su kautar mishi da abin cutarwa ba ne, wa inna ma kadai shi ya makala zuciyar shi da kaburbukan su ne, ya tabarraku bi ziyarati tilkal adrihata, yana neman albarka ne kawai da ziyartar waɗannan kaburbukan, wato ba yana neman su biya mishi buƙata ta hanyar jawo masa amfani ko ture mishi cutarwa ba ne, tabarraki yake nema a wurinsu. Wanda duk ya riya haka, wa yad'u Allah indaha, kuma ya zama Allah yake roƙo a wurin waɗannan kaburbukan. Ina so mu lura da kyau, ba su yake roƙa ba, Allah yake roƙo, amma a wurin kabari. Malam ya ce fa innahu yukhadi'u nafsahu, to wannan mutum kansa yake ha'inta, ya yaudari kansa ne kawai. Wa yukhadi'ul muwahhidina, kuma yana so ya yaudari musulmi masu tauhidi ne. Wa yatamallaqu li'ubbadil quburi, kuma sai ya zama yana kara ga waɗanda suke bautar kaburbuka. Wato wannan abin da yake yi ba shi da bambanci da abin da masu bautatawa kabari suke aikatawa na shirka. Ko da yana riya cewa ai ba na kabarin yake roƙa ba, ai Allah yake roƙa. Sai a ce to wannan ziyarar da kake ziyara ce bid'iyya, in ma bata zama ziyara shirkiya ba. To shine malam ya ce li'anna du'a, saboda addu'a, ita addu'a alladhi yurja qabuluhu, wacce ake fatan Allah ya karɓe ta, ba a wurin kabari ake yin ta ba. A ina ake yin ta? Yakunu fi jawfi thuluth al-akhir min al-layl. Idan kana so kai addu'a Allah ya karɓa, to ka tashi a ƙarken dare, abin da ya rage 1/3 na ƙarken dare, ka tashi ka roki Allah, Allah zai amsa maka. Aka hadisi ya tabbata daga sahabi Jarir dan Abdullahi al-Bajali, hadisin Muslim da sauran malamai, cewa idza baqiya thuluthul akhir min al-layl, idza baqiya thuluthul akhir min al-layl, idan 1/3 na ƙarken dare ya rage, Allah Maɗaukakin sarki yana sauka, ya ƙulu, yana cewa ala mustaghfirun yalqa ghafira, shin akwai mai neman gafara na gafarta masa? Akwai mai neman biyan buƙata ya roƙe ni na amsa masa? Annabi ya ce haka Allah zai faɗa, yayi ta faɗa har sai lokacin da asuba za ta yi. Wato kaga lokacin amsa addu'a kenan, da wurin amsa addu'a ba a wurin kaburbukan waɗanda ake bautata musu ba. Wa huwa sajidun fi salatihi, haka wurin amsa addu'a shine a sa'ad da kai sujuda a cikin sallarka. Wa yakunu fi sujudis salawat, a cikin sujudar salloli da kake, al-mafruḍa fil masajid, salloli na farilla a masallatai, idan kai addu'a a nan Allah yake karɓa. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. A cikin ruku'u ku girmama Allah, a sujuda ku dage da addu'a, tabbas Allah zai amsa muku. Kaji inda ake amsa addu'a, ba a wurin kaburbukan waɗanda ake riya cewa wai waliyai ba ne ba. Ba nan ne wurin amsa addu'a ba. Don haka shaiɗan ne yake so ya wasa da hankalinka, sai ce da kai ai ba roƙonsu kake ba, ai neman albarka kake a wurin, ai Allah kake roƙa. Sai a ce a ina aka ce a nan aje a yi addu'a? Waye faɗi haka? Wannan wasila ce zuwa ga shirka. Ƙa'ida kuma ana toshe duk wata kafa da za ta kai musulmi zuwa ga shirka ko bid'a, ƙa'ida ta saddu zara'i. To kaji inda ake amsa addu'a. Malam ya ce wala yakunu inda al-adrihati wal awthan al-muzakhrafati al-mushayyadati allati yartakibu indaha ko yurtakabu indaha shirku. Yace ba inda aka birne mutane ba nan ne ake amsa addu'a ba.
Ba wuraren kaburbukan da ake bid'a da shirka waɗanda aka riƙa a matsayin wato asalin abeban bauta wanda ba Allah ba, waɗanda aka ƙawata su aka yi musu ado, wuraren kaburbukan da ake aikata shirka a wurin, allati yurtakabu inda shirk, kaburbukan da ake aiwatar da shirka, min dhabhin, yanka da ake a wurin shirka ne, wa nadhirin, da alwashi, wa tawafin, da tawafi, wa taqbilin, da sumbantar kabari, wa istighathatin, da neman agajin Allah, ku kiyaye, a wurin kabari. Kaga koda ba na kabarin ka nemi agajinsa ba, wanda in ka nemi agajinsa shirka ka aikata, to yanzu ka nemi agajin Allah a wurin kabari, wannan shi kanshi bid'a ne, shi kanshi bid'a ne. Malai ce wa ikhtilatir rijal bin nisa, da cuɗanin maza da mata, wanda kaga malam ya ce fa hadhihi al amakinu, kaga waɗannan wuraren ya kai musulmi, la yanalu za'iruha illa sukhtullahi wa ghadabuhu, wanda duk yake ziyartar waɗannan wuraren to babu abin da zai samu sai fushin Allah, sai wato azabar Allah. Allah zai yi fushi da shi. Faman qadara an yughayyira al-munkar, malam ya ce wanda duk ya samu iko, yana da sulta a hannunsa, yana da iko da fada aji na ya canza wannan munkarin da ke faruwa, bi hadamiha, ta hanyar rusa waɗannan kaburbuka da ake ginawa, aw tanfirin nasi minha, ko kuma ya hana mutane zuwa, falyadhhab ilaiha bi hadha alqasd, wanda duk yake da iko ya je wurin ya rusa ko ya hana mutane zuwa, yayi haka da niyyar neman lada. Idan yayi haka yayi jihadi. Wa man ajaza an zalika, wanda duk bai da ikon ya hana, falyughayyir hadha almunkar bi lisanihi aw bi qalbihi, to lallai yayi inkarin wannan mummunan aiki da harshensa ta hanyar wa'azi da karantarwa, ko kuma ya ƙi abin a zuci idan yana da rauni na imani. To kaga wannan fa'idar abin da ta zo don ta karantar da mu shi ne, kaga kaburbukan da ake ginewa na matattu, shine wane ya mutu a samu wasu su ɗauki kayan aiki a je a gine kabarinsa, ko a yi wa kabarinsa tile, a yi tilin kabarin, ko a yi masa siminti, ko kuma a sanya fitilu, ko kuma a yi ɗaki irin yadda aka yi wa kabarin wani babban shehi da ya mutu a ƙasar nan a garin Bauchi. Da ya mutu ba gine kabarinsa aka yi ba, ai ba a kai shi makabartar da ake kai musulmi ba, sai aka gine kabarinsa a cikin gidansa ko a cikin masallacinsa. Suka mai da wurin wurin ziyara, suka mai da shi wurin bauta, kuma suka mai da gurin wani sos ne na samar musu da kuɗin shiga. Don haka daga garuruka ana zuwa a je a yi ziyara ta shirka da bid'a. To wannan malam yake magana akan in mutum yana da iko a matsayinka na mai mulki ko mai faɗa a ji, idan kana da sulta a hannunka to ya kamata ka hana, ka rusa wurin, ko kuma a tafi aje a kwakule kabarin, aje a kai shi inda ake binne kowane musulmi. Wannan shine sunna kuma shine addini. Idan ba a yi haka ba to abin da ake akai wasila ce zuwa ga shirka jama'a. Kuma mu ma a nan Zaria an ce akwai wani shehi da ya mutu, an ce shi ma ba a makabarta aka binne shi ba ko? Shi ma an ce an gine kabarin shi ya zama wato min adriha allati yuzamu, ma'ana kaburbukan da ake ziyarta ana neman tabarruki. Jama'a, waɗannan abubuwan bid'a ne. Yin su da neman agaji ko neman taimakon wanda ke kwance a cikin kabarin shirka ne, kafirci ne jama'a. Ko an kira su ba sa ji, dan matattu ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Don haka aiki ne akan mahukunta. Dama yana daga cikin haƙoƙin shugabanci shine a tsare wa musulmi addininsu, a kiyaye musu aƙidarsu. Duk abin da zai rusa musu addini, haƙƙinka ne kai mai mulki, lallai ne ka kiyaye wannan abin kada ya canza wa musulmi addininsu. Don haka ba gina titi ko samar da ruwan sha ko wutar lantarki ko ba su babura da raba musu buhunan shinkafa da ɗaukar nauyin wasu a kai su hajji ko umra kaɗai shine haƙƙin al'umma a wuyanka ba, ya kai shugaba. Ka hana waɗannan ayyuka na shirka da bid'a yana daga cikin haƙƙoƙi da yawa ya wajaba ya rataye akan kowane shugaba, waɗanda ake kiransu da alkulliyatul khams, a tsare wa mutane addininsu. Don haka waɗannan abubuwan da musulmi suke aikatawa da sunan neman albarka, to ba neman albarka ba ne, bid'a ne kuma shirka ne. Musulmi, ku daina. To sannan haka da jimawa kabarin ɗan Fodiyo ko hubbarin Shehu da ake kai ziyara ko ake zuwa neman tabarraki ko neman albarka ko neman amfani ko neman haihuwa, wannan shi ma yana daga cikin shirka. To haka nan ziyarar da musulmi ke kaiwa Kaulaha. A da suna cewa ba sa roƙon na cikin kabarin, ai Allah suke roƙo a wurin kabarin, sai a ce bid'a ne. In kuwa na kabarin kuke roƙa, to shirka ne. To a da suna cewa ba sa roƙon na kabari, to amma daga baya sai ya bayyana gashi an ɗauko suna roƙon wanda ke kwance a cikin kabari, suna kiran sunan shi ƙarara ba da alkunya ba, suna neman ya ɗauke musu damuwa, ya ba su haihuwa, kayan masarufi ya yi tsada ya saukar musu, suna tsoron abu kaza ya amintar da su. Yanzu wannan shirka ne, billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan shirka ne jama'a. Wajibi ne musulmi su daina wannan. Kuma wannan ba shi da bambanci da shirkar da mushrikan Makka suke. Hasali ma shirkar mushrikan Makka ta ɗan fi sauƙi-sauƙi. Shirkar da Allah ya riƙa kiransu da mushrikai da kafirai da mustahzi'in da al-mu'dilin, wannan shirkar tasu ta fi sauƙi akan shirkar da waɗannan suke yi. Don waɗancan in suka shiga cikin ƙunci mance gumakansu suke sai Allah, amma waɗannan a cikin ƙunci haka a cikin yalwa roƙon wani Allah suke yi. Wannan ya isa ya nuna maka munin shirkar da mushrikai suke yi a yau. In ba don addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi cewa kada a halaka al'ummar shi gaba ɗaya ba, da aiki ɗaya daga cikin ayyukan da mutane suke aikatawa a yau na ta'addanci da shirka da zalunci da kafirci, to ya isa a ce an halaka al'umma gaba ɗaya. Ɗaya ne cikin abin da wasu al'ummomi suka ɗaiɗaikunsu Allah ya halaka su. Mutanen Annabi luwaɗi suke, Allah ya halaka su. Ana luwaɗi a yau ko ba a yi? Ba luwaɗi kaɗai ba, luwaɗi plus ma ake, luwaɗi ko maɗigo. Kuma har ƙoƙari ake da dokoki a ƙa'idar dokoki na duniya cewa gwamnatocin ƙasashen ku su yadda da waɗannan abubuwan da ake a gwamnatance, a dokance, cewa wanda ma duk aka tsangwame shi zai iya kai ƙara a ɗaukar mishi, a bi mishi kati. To wannan yana nuna maka irin halin da al'umma suka shiga ciki. Al'umma suna da buƙatar wa'azi da karantarwa. Al'umma suna da buƙatar a yi musu wa'azi, a tsoratar da su, a yi musu inzari game da shirka. Akwai takaici kaga jahilan musulmi sun cika mota, sun yi tafiyayya, sun niƙi gari daga wani gari ko wata jiha ko daga wata ƙasa, a ce sun zo garin Zaria ko sun je Sokoto ko sun je Bauchi don su ziyarci kabarin wani, wanda wannan ziyarar ita kanta bid'a ce. Akwai takaici kaga musulmi jahilai suna yin haka. Akwai aiki akan malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa.
Waɗannan ababen jama'a ba addini ba ne ba, bid'a ne ko shirka ne. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. To sannan sai fa'ida ta huɗu, malam ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Kace da waɗannan kafiran, inni umirtu, lallai ni an umurce ni da na kasance awwala man aslam, farkon wanda ya miƙa wuya, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ya kaɗaita Allah da tauhidi, ya tsantsanta ibada ga Allah. Aka faɗi wa annabi ya faɗa musu. Mala ya ce al-khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zance da ke cikin wannan aya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake. Wal muradu bil islam huna, musuluncin da ake nufi a nan awwala man aslam shine islamul qalbi wal jawarih, shine zuciyarka ta sallama wa Allah, gaɓoɓinka su sallama wa Allah. Wato kaga imani da dukkan abin da malaman salaf suke faɗi game da shi ke cewa al-imanu qaulul qalbi wal lisani, al-imanu qaulul qalbi wal lisani. Suka ce abin da ake nufi da qaulul qalbi shine i'tiqadul qalbi wa tasdiquhu wa inqiyadul qalbi lahu, shine zuciya ta kudirce kadaitakar Allah da imani, zuciya ta yadda da Allah, wato yadda na zuci, sannan ta yadda da Allah. To sannan sai qaulul lisani shine wato faɗin kalmar la ilaha illallah, kalmar musulunci, kalimatu taqwa. To sannan sai kuma a ga ayyuka na musulunci a gaɓoɓinka. Wato kaga imani qaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. To wannan shine zai bambanta maka musuluncin mumini da ya tsantsanta imani tun daga zuci da musuluncin munafiki. Ai ba ɗaya ba ne ba. Shi munafiki nashi na zahiri ne, amma a zuci bai yadda da Allah ba. Innama yana musulunci ne saboda ganin ido, yana sallah ne. Fa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. To kaga ba musuluncin munafiki ba, wato shine sallamawa irin ta imani, irin ta mumini, yadda zai sallama da zuciyar shi, ya sallama da harshen shi, ya sallama da gaɓoɓin shi. Shine islamul qalbi wal jawarihi bil qasdi, ta hanyar ƙulla niyya da nufin Allah, wa tawajjuhi lillahi wahdahu, da fuskantar Allah da dukkan wata ibada shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, fil ibadati, wurin bauta, wa du'a, da kira. Ba a kiran wani kiran da ake wa Allah, Allah kadai ake kira, don kira ma ibada ne. Don haka mai mawaƙi ɗan bid'a da ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, wannan shirka yake yi jama'a, shirka yake yi. Kiran wani Allah ne shirka ne. Ya Muhammadu ka kula da ni, wannan shirka ne. Falamma i'tazalahum wa a'taziluhum wa ma ya'buduna min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Kaga addu'a kira kenan. To dan ka fahimci kiran ibada ne, Allah sai ce falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa a'tazilukum wa ma tad'una. Ma tad'una din shine ma ya'buduna min dunillahi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga an ibadati, wato ashe addu'a ibadatun, addu'a ibada ce. Kira, ana kiran Allah madaukakin sarki ne kadai, shi kadai ake kira, kira wanda yake na ibada. Don haka ya ce Allah shi kadai ake fuskantar sa Da tauhidi da kaɗaita shi da ibada da kira shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Wa kullu muqawwimati tauhidi, mali ce dukkan wani abu da yake tabbatar da tauhidi ko yake miƙar da tauhidi, almudaddatu lishirki, waɗanda suke kishiyantar shirka, to wajibi ne ka tabbatar da su. Wato duk abin da zai tabbatar maka da tauhidinka, ya miƙar maka da aƙidarka, ya kishiyanci shirka, to wajibi ne ka tabbatar da wannan. Wa qad taqaddama mithlu dhalika fi mawadi'a min kitabillah, bayanan haka da misallansu ya gabata a wurare da yawa a cikin Alqur'ani. Wa sayati insha Allah, kuma da sannu wasu za su zo, amma dai a nan walaysa al-muradu al-islam adh-dhahir faqat, ba ana nufin musulunci na zahiri ba. Dan in musulunci ne na zahiri zai zama babu bambanci tsakanin munafiki da mumini kenan. Malai ya ce alladhi yashtariku fihi almu'min wal munafiq. Fa'ida ta biyar, malai ya ce al-khamisatu qawluhu ta'ala li unzirakum bihi wa man balagh hujjatun lil hunafa alladhina yad'una ila ittiba'i kitabillahi wa bayanihi min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan aya da Allah ya ce li'unzirakum bihi, don na gargade ku bihi, da wannan alƙur'ani, da wannan wahayin da aka yi mini, wa man balagha, da wanda duk wahayin saƙonsa ya iske shi. Li'unzirakum bihi wa man balagh, a cikin haka akwai hujjatul lil hunafa, akwai hujja ga waɗanda suke tsaye akan addinin gaskiya, alladhina yad'una ila ittiba'i kitabillah, waɗanda suke kiran musulmi, suke kiran al'umma ya zuwa ga bin alƙur'ani, bin littafin Allah, wa bayanihi min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, suke kiran al'umma ya zuwa ga bin alƙur'ani da bayanin alƙur'ani daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hujja ne a wurinsu. Wa yanbudhuna taqlid, kuma suke watsi da taqalidanci. Wattafarruqa fi din, suke watsi da rarraba a cikin addini, ma'ana waɗanda suke kan tafarki na gaskiya. To wannan gabar li'unzirakum bihi wa man balagh hujja ne a hannunsu da suke kiran al'umma zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da watsi da takalidanci da duk wani abu da zai raba addinin musulmi. Wato dukkan musulmi sun haɗu akan Alƙur'ani da sunna, wato shine wahayi ke, wahayin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya umarce shi da ya ɗauki wannan wahayin ya yi gargaɗi da shi. To wannan hujja ne a wurin Ahlus sunna, waɗanda suke kan tafarkin 'yan mazan jiya, waɗanda suke kan tafarkin salaf, suke karantar da al'umma Alƙur'ani da sunna da aiwatar da su a aikace da fahimtar su a bisa yadda magabata na ƙwarai suka fahimce su, Annabi da sahabbai da tabi'ai da manyan limaman musulunci da suka bi bayan su bisa ga kyautatawa. Wato ba ta kalidanci ga wata mazhaba ba, ba kawo rarraba ta hanyar kafa ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wata hanya ba, don waɗannan babu abin da ke haifar wa al'umma sai rarraba da rabuwar kai. Amma abin da musulmi suke kira zuwa gare shi shine kiran musulmi ya zuwa ga abin da zai haɗa kansu. Duk musulmi ya yadda da wahayi, Alƙur'ani da sunna. Duk musulmi ya yadda da salaf, magabata na ƙwarai. To a kira mutane ya zuwa ga aiki da Alƙur'ani da sunna a bisa yadda salaf suka yi aiki da Alƙur'ani da sunna kuma suka fahimce su. Duk abin da ba wannan ba ko, to zai kai ga musulmi zuwa ga rarraba ne. Don haka idan ka bi wani, in baka bi wani ba, to shikenan sai ya kafirta ka ko ya ce ba akan addinin gaskiya kake ba. Wato yukaffiru hadha dhaka fi ma yaquluhu Wa yadhkuru dha anhu alladhi indahu dhukir. Dan haka idan kana so ka bi tataccen addini, shine ka bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi akai mishi, Alqur'ani da sunna. Kuma manufar yi masa wahayin Alqur'ani da sunna shine yayi wa mutane gargaɗi da shi, ba ta kalilanci ba. Don haka wannan ita ce da'awar salafiyya, kuma wannan ita ce da'awar da Sheikh Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya gafarta mishi, ya kare rayuwar shi akai. Bai yi kira zuwa ga wata ƙungiya ba. Don haka salafiyya ba wata ƙungiya ba ce da za a ce tana da wani shugaba da ake kai rahoto zuwa gare shi, ko shugaba na jiha ko na ƙasa, ko shugaba na ƙaramar hukuma, balle a ce wani yana da wani shugabanci na reshi. An fahimta? Da'awa ce ya zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf. Ba da'awa ce zuwa ga wata ƙungiya ba, ba da'awa ce zuwa ga wata ɗariƙa ba, ba da'awa ce zuwa ga raba kan musulmi ba. Asali da'awa ce zuwa ga kiran dukkan al'umma su bar abin da suke akai, su dawo su kankame Alƙur'ani da sunna, su fahimce su, su yi aiki da su a bisa fahimtar 'yan mazan jiya, Annabi da sahabbai. Ka san dai sun fi ka ilimi da tsoron Allah, sun fi ka fahimta, sun fi ka kusanci zuwa ga mafi alkhairin zamani, shine zamanin saukar wahayi. Su ne suka shaida saukar Alƙur'ani, suka koyi addini, suka koyi Ƙur'ani da ɗumi-ɗuminsa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To bin su ne kaɗai shiriya, saba musu kuma ɓata ne. To wannan gaba a cikin wannan ayar dalili ne akan haka. Don haka malam ya ce fa kullu man balaghahu alquran, wanda duk Alqur'ani saƙonsa ya ishe shi, ya iske shi, ya riske shi, wajaba alaihi ittiba'uhu ila yawmil qiyamah. To wajibi ne ka bi Alqur'ani, ka riƙe shi har zuwa tashin alqiyama, ma'ana har ƙiyamar ka ta tsaya, ita ce mutuwa, har ka mutu. Sannan dole al'umma su riƙe Ƙur'ani har karken duniya, har tashin alƙiyama. Don haka in saƙon Alƙur'ani ya ishe ka, ka ji labarin Alƙur'ani, mu'jiza mafi girma da Allah ya taɓa baiwa wani annabi daga cikin annabawa, annabi mafi girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ko me kake yi ka bari. Idan ba Yahude ne kai, ka bari, ka bar Yahudiya. Idan Kirista ne kai, ka bari, ka bar Kiristanci. Idan kai ba ma guje ne, ka bar wannan addini na gargajiya, ka dawo ka riƙe Alƙur'ani, ka bi Alƙur'ani har ka mutu, har zuwa tashin alƙiyama. Idan ba kai haka ba, to ka shiga cikin matsala. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani da zai ji labari na daga cikin wannan al'ummar ta Yahudiya ko Nasraniya ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face sai ya kasance cikin ‘yan wuta. La yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Don haka ka taɓe in baka bi Alƙur'ani ba. Ɗaukakar ka, ka bi Alƙur'ani, ka riƙe Alƙur'ani, shine ɗaukakar darajarka. In kana so ka ɗaukaku, ka yi daraja, ka riƙe Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani, ka fahimci Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani, kuma ka riƙa kiran mutane ya zuwa ga Alƙur'ani. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Alƙur'ani daraja ne gare ka kai manzon Allah, kuma daraja ne ga mutanenka. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce za a tambaye ka. Ibn Abbas ya ce la dhikrun laka wa liqaumika la sharafun laka. Dan haka in kana so ka ɗaukaku, ka riƙe Alƙur'ani. Wa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin.
Don haka mutuncinka, tsirarka, nasararka shine ka yi riko da Alƙur'ani, ka bi Alƙur'ani. Shine fa kullu man balaghahu alqur'an wajaba alayhi ittiba'uhu ila yawm alqiyamah. Mithlu hadha wa mithlu hadha qawluhu ta'ala fi surati al-anbiya. Irin wannan shine ya zo a suratul anbiya, Allah ya ce qul, ka ce da su, innama unzirukum bil wahyi, kadai ina muku gargaɗi ne da wahayi, ma'ana da wahayi kadai nake muku wa'azi, ba da tatsuniya ba, ba da asatirul awwalina ba, ba da labarai irin na qussasu ba, wato da wahayi ake yin wa'azi. Wa qawluhu ta'ala fi surati Zukhruf, da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin surati Zukhruf da ya ce fastamsik, kayi riko da billazi uhiya ilayka, da abin nan da aka yi ma wahayi, aka yi wahayinsa zuwa gare ka, shine alkitabu was sunna. Innaka ala siratin mustaqim, lallai kai kana kan tafarki mai kakke. Wa innahu, kuma shi wannan wahayin, shi wannan alqur'anin, la dhikrun laka wa liqaumik, daraja ce gare ka, ɗaukaka ce gare ka da mutanenka. Wa sawfa tus'aluna, kuma za a tambaye ku. Wal muradu bil wahyi, wahayin da ake nufi a cikin wannan ayar da Allah ya ce qul innama unzirukum bil wahyi fastamsik billadhi uhiya ilayk, ya ce alquran was sunnatu sahiha, alqur'ani da ingantacciyar sunna, allati hiya bayanuhu, wacce ita sunna bayani ce da alqur'ani. To wannan ita ce fa'ida ta biyar, abin da wannan fa'idar take karantar da mu riko da alqur'ani. Don haka kai duk yadda za ka yi ka zama cikin waɗanda suke riƙe da alƙur'ani, ko ta hanyar karatunsa da koyon lafuzzansa da tsayi da haruffansa da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa da ƙoƙarin aiki da abin da ka fahimta daidai gwargwado da ƙoƙarin yaɗa shi da kiran mutane ya zuwa ga alƙur'ani. Wannan yana daga cikin ma'anar bin alƙur'ani da riƙo da alƙur'ani da aiki da alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan aiki da alƙur'ani da sunna, kiran al'umma zuwa ga alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriya, kuma daga ƙarke muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki jarrabawa da ta shafi 'yan uwanmu na Kano a kasuwar Singa da ɗayar kasuwar ta Ƙofar Mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maida musu da mafi alkhairi. Kuma muna tunatar da su abin da muka karanta a yau da jiya: wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan jarrabawa ce daga wurin Allah, ku yi haƙuri, tahurun insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana sane da ku, Allah zai kawo muka ɗauki da agaji. Allah ya ba ku ladan jarrabawa da ta same ku. Duk abin da ya sami musulmi, in dai mumini ne, to alkhairi ne a gare shi. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Muna miƙa wato jaje ya zuwa gare ku, ku yi haƙuri, ku nemi lada a wurin Allah, ku nemi Allah Maɗaukakin sarki ya musanya muku da mafi alkhairin jarabawar da ta same ku. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan.